باقي ومن سعيد منهم ومن شقي، صلاة تستغرق الأدوات بالحد، صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انقضاء، صلاة دائمة بدوامك وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مثل ذا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا شفيعنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Mun shiga Rabi'u Sani ne?
Na'am, an shiga.
An mun shiga?
Allah ya
Masha Allah. To alhamdulillah. Za mu yi tazarce kenan nurun ala nurin. Magana akan sarkin waliyai Sayyidina Abdulkadir Aljilani qaddasallahu sirrahu.
Amin.
Magana kenan akan ɗaya daga baradan Sayyidina Rasulullahi, wanda wannan al'umma ta ummatu Muhammadin take alfahari da shi, kuma duniya bata saba ganin irinsa ba, wanda Allah ya bashi yanki na gado na kakansa Sayyidina Rasulullahi ta fuskoki daban-daban. Shi ne Sayyidina Abdulkadir an haife shi a irin wannan wata na Rabi'u Sani 11 gare shi, wanda abin diddigi da na yi zai dace da ranar Talata. Hijirar ma'aikin Allah tana da 470, kuma Allah ya raya shi ya samu tsawon rai inda ya rayu shekara 91 a duniya, inda ya wafati a irin ranar da Allah ya kawo shi, Allah ya ɗauke shi. 11 ga Rabi'u Sani aka haife shi, kuma 11 ga Rabi'u Sani Allah ya karɓe shi a magana mafi rinjaye. Hijirar ma'aikin Allah tana da 551. 470 in muka ɗora 90 nawa zai zama? Yawwa. Ya yi wafati hijira tana da 561, wato shekara 91 kenan a bayan ƙasa. Wanda an haife shi a ƙasa da ake kiranta Jilana, a gari wanda ake kira Bushtir, a unguwar da ake kira Nif, a unguwar Sharifai. Iyayensa masu albarka gaba ɗayansu sharifai ne. Mahaifinsa Sayyidina Musa Jangidost, wato soyaƙi, jarumi ne, sadauki ne, wanda da harshen Farisanci ake masa laƙabi, ake masa kirari da Jangidost. Amma mun saba da a yadda muke faɗa Janki da wasu. Amma da na zanta da waɗanda suka san yaren Farisanci sun gyatta, sun ce ba Janki da wasu ba ne. Wannan kafin a Farisanci wato gaini ce, jangi, Ba janki ba, Jangi. Shi kuma da da yake babu wasali muke gani sai muke karanta muna cewa da wast, ba da wast ba ne, Jangi Dost suka ce, dost ake cewa, Jangi Dost, wato muhibbul qitali, so yaƙi. Sharifi ne shi Sayyidina Musa, jikan Sayyidina Alhassan, mahaifiyarsa kuma Sayyidatuna Fatimatu Ummul Khair wal Akhyari. Sharif ya ce jikar Sayyidina Rasulullahi, jikar Sayyidina Al-Husayn. Daga Sayyidina Abdulkadir ta wajen mahaifi Hasani yake, ta wajen mahaifiya kuma Husaini yake. Daga waɗannan fuka-fukai na sharafta gaba ɗaya Allah ya haɗa masa. Hasani ta wajen mahaifi, Husaini ta wajen mahaifiya. Wannan tun daga nan ma ba sai an ce ma waye Shehu Abdulkadir. Dan zai maka wuya a duniya ka lalaba ka bincika ka sami ɗaukakar nasaba irin ta Shehu Abdulkadir. Uba sharifi, uwa sharifi, kuma shariftar ba ta layi guda ba, su haɗa duka, mahaifi Hasani, mahaifiya Husainiya. Ni dai tun da nake, duk da ba karance-karancen ne da ni ba, amma dai idona bai taɓa kaiwa akan wani bawan Allah da Allah ya haɗa masa wannan ɗaukakar nasaba irin wacce Allah ya haɗa shi Abdul Qadir ba. Man taɓa jin wani bawan Allah da Allah ya zaɓa masa nasaba mahaifinsa Hasani, mahaifiyarsa Husainiya ba. Sannan a wajen wata ma za mu ga akwai wata martaba, wata daraja wacce Allah ke ɓance shi da ita. Kakansa Sayyidina Rasulullahi an haife shi a Rabiul Awwal, shi kuma aka haife shi a Rabiul Thani. Sayyidina Rasulullahi an haife shi 12 ga Rabiul Awwal, shi kuma aka haife shi 11 ga Rabiul Thani. Sayyidina Rasulullah an haife shi ranar Litinin, shi kuma aka haife shi ranar Talata. Wannan duk ishara ce da Ubangiji, kamar da shi da kansa a bisa tahaddusi da nemar Allah yake cewa wa kullu wali lahu qadamun wa inni ala qadamin nabi badr kamali. Dukkan wali akwai gado na ƙadamin wani annabi wanda Allah ya masa baiwa yake raya ƙadamin wannan annabi. Akwai waliyin da yana tafiya a bisa ƙadamin Sayyidina Adam, akwai waliyin da yake tafiya akan ƙadamin Sayyidina Musa, akwai waliyin da yake tafiya akan ƙadamin Sayyidina Idrisu, akwai wanda yake tafiya akan ƙadamin Sayyidina Isa. Ce to shi ko akan ƙadamin Sayyidina Rasulullahi kakansa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama akai yake tafi. Daga shi Sayyidina Abdul Qadir Muhammadi ne. Shi yasa zaka ga wato Ƙadiriya gaba ɗayanta an kwaɓa ta, an gina ta, an rine ta, an raine ta akan Muhammadiyya, tsantsar ƙauna ta Sayyidina Rasulullah, zallar ban girma da biyayya ga Sayyidina Rasulullah. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Mu muna gode Allah tabaraka ta'ala, dukkanin ahlullahi akan doron shiriya suke, akan doron istiqama suke. Amma kamar da Allah yake faɗa ne, rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. To daga babban abin da Allah ya zaɓi Ƙadiriya ya fifita ta da shi, wato tacacciyar madarar Muhammadiyya. Ba za ka taɓa samun baƙadire ya yi zamiya, ya yi fitar ƙafa a kan janibin Sayyidina Rasulullahi ba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ƙaunar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama daga mashayar Ƙadiriya ake kwankwaɗarta. Ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga shehunan Ƙadiriya ake koyarsa. Shi kansa sanin A gwaran sanin manzon Allah ɗin sallallahu ta'ala alaihi wa sallama daga tekun Ƙadiriya ake yaɗa shi ga al'umma. Haka idan muka dubi malaman musulunci, manyan waɗanda suka yi ƙaraji a fagen Muhammadiyya, in ban ce muku kashi 90 ba, to ala aƙalla kashi 80 cikin 100 na waɗanda suka yi hidima a halalar Sayyidina Rasulullahi, duk za ka same su mabiya ta farkin ɗariƙar Ƙadiriya ne. In kai zancen salatin manzon Allah sallallahu alaihi sallama, daga mahudar rana zuwa mafaɗarta, babu wani kundi na salatin manzon Allah wanda Allah ya ɗaukaka shi, ya girmama shi, ya sa masa albarka, ya yaɗu duk gidan da yake akwai Alƙur'ani akwai wannan kundi na salatin manzon Allah. Shehu Jazuli daga wannan gidauniya ya kwamfada ta Shehu Abdulkadir. Idan ka ɗauko babin yabo, madhu, yabo na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, za ka samu madihai da suka yi shura, suka yi fice a duniyar musulunci gaba ɗaya, ake rera waƙoƙinsu ne yabon manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, wanda aya ce wannan ta Allah, baiwa ce ta Allah. Duniya ba taɓa ganin irin wannan hidima da Shehu Ahmad Bambaye ba a Senegal daga zamaninsa har zuwa yau ɗin nan, kai a kafin sa ba a samu ba. Shine barde malami karab da masana wanda ya kankara ma'aikin Allah waƙa alfiya wacce ta fi ƙarfin ka ce mata alfiya, sai dai ka ce mata alafiya. Ba alfiya yau manzo Allah ba, shi alafiya yau sai na Rasulullah. Saboda ba ƙasida ya mai baiti 1000 ba, ƙasida ya mai baiti dubunnai. Ana akwai wanda yake kiyaye da adadin haruffan Alƙur'ani? Dubu nawa ne haruffan Alƙur'ani?
6,000 ake cewa.
6,000.
Da 666.
6,600.
66.
Da 90.
Da 66.
Da 60.
Da shida.
Da shida. To ya yi diwani da yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a kan adadin haruffan Alƙur'ani. Kowane baiti guda ɗaya na farawa da harafi guda daga Alƙur'ani. Alif lam mim dalikal kitabu la raiba fi. Alif sai yabi ma'aikin Allah da baiti mai farawa da alif. Lam sai ya kankara baiti mai farawa da lami. Mim ya kankara baiti mai farawa da wannan mimi har zuwa minal jinnati wan nasi, ya cika sa baitin kasidarsa na ƙarshe wanda yake farawa da sini. Da haka adadin harufan Alƙur'ani adadin baitukan wannan ƙasida ƙwaya ɗaya wacce ta ƙunshi sama da baiti 6,000 a yaban Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Da haka ma ake masa laƙabi da Khadimun Nabi, babban hadimi na halar ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Don haka in ka kalli wannan, to wannan abadi guda ko a fanni guda kurin nake wannan isharori na ‘ya'ya da jikoki da tattaɓa kunne da inhihi waɗanda wannan babban barde na Sayyidina Rasulullahi, babban jika na makin Allah, ya yaye ya fantsama a bayan ƙasa. Da haka yake da haddusi da neman Ubangiji yake cewa wala masjidun illa wali fihi minbarun wala jami'un illa wali fihi khutbati. Wala masjidun illa wali fihi minbarun wala jami'un illa wali fihi khutbati. Shabul Qari yana cewa babu wani masallaci a bayan ƙasan nan, duk inda kaga masallaci, Shabul Qari ya ce to mimbarin wannan masallacin nawa ne. Inda kuma duk kaga masallacin juma'a ya ce to huɗubar da ake wa musulmi a ranar juma'a ya ce to tawa ce. Wato yana cewa daga zamaninsa har ila ma sha Allahu musulmin da suka biyo baya duka a cikin iyalinsa suke, duka sun ɗosa, sun tsotsa, sun ɗosana daga irin albarkar da Allah ya kwarara masa, wacce ba tasa bace, albarkar kakansa ce Sayyidina Rasulullahi Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Wannan kuma abin da yake nufi a ƙarara, in za a yi fakkin me yake nufi? Wala masjidin illa li fihi minbaru wala jami'un illa wali fihi khutbati. Labari ne na gaibu Allah yake Musa masa, yake labata da shi cewa daga zamaninsa har ƙarshen duniya, wato manyan mashahuran malaman musulunci duk za su zama mabiya ɗariƙarsa ne. Manyan khadimai da za su yi wa shari'ar manzon Allah aiki, su rubuta littafai waɗanda duk musulmi a bayan ƙasa za su dinga aiki da su. Wato yana ishara, yana nuni zuwa cewa in ka bibiye su za ka samu masu dangantuwa ne zuwa wannan tafarki na ɗariƙar Ƙadiriya, wanda kuma haka Allah ya tabbatar da lamarin. Duk fiƙihun da ake karantawa yau a duniyar musulunci, ala ƙalla kashi 80 cikin 100 nasa malaman da suka yi wannan fiƙihun duk ƙadirawa ne. Yanzu littafan duk da ake karantawa a ƙasar nan ake sanin shari'a, tun daga tsarki zuwa kan alola zuwa kan sallah, zakka, azumi, haji, gaba ɗayansu na ƙadirawa ne. Tun da kan Akhdari zuwa kan Ashmawi zuwa kan Izziya zuwa kan Muktasar, gaba ɗayan malaman nan malaman Ƙadiriya ne. Kuma malaman ma da suka shigo da littafan su kansu wanda suka yi littafin 'yan Ƙadiriya ne, kuma waɗanda suka kawo littafan ma su kansu ƙadirawa ne. Wannan ina faɗa saboda fariya ko tunƙaho ko cika baki ko na abu kama haka ba, a'a, saboda aiki da faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. To Shehu Abdul Qadir, Allah ya yi masa wannan baye-baye wanda kamar da Hausa suke cewa juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Tun a halin yana jariri, Shehu Abdul Qadir Allah ya yo shi bawa ne na daban. Shi ne bawan da aka samu tun yana halin jariri, yana jariri, amma ya san Allah kuma ya san bautar Allah. Yana cewa bidayatu amri dhikruhu mala al-fada wa sawmiya fi mahdi bihi kana shuhrati. Shawul Ar yana cewa masomin lamari na ma kawai ba lamarin gaba ɗaya ba, a bidayatu amri dhikruhu mala al-fada, masomin lamari na yana cewa ambatansa ya game sassan duniya, ya tankare duniya, gabacinta da yammacinta, samanta da ƙasanta. Yake ba da misali daga irin wannan al'amari nasa da ya game duniya, yake cewa wasu wa miya fi mahdi bi kana shuhurati. Ke baiwar da Allah ya min, darajar da Allah ya karrama da ita ne azumi a halin ina jariri ana ɗauka ta a cikin gunya, wato tawul da ake ɗaukan jarirai a ciki shine a tsohuwar Hausa ake cewa gunya. Tawul ake cewa to tun ina jariri ana ɗauke da ni a cikin tawul nake azumi. Tun yana jariri idan rana ta hudo ko alfijir ya hudo zai ƙauracewa shan nonon mahaifiyarsa, ba zai sake kama nono ba sai rana ta faɗi. Shi ne yake cewa bidatu amri dhikr Umar alfada wa sawmiya fi mahdi bihi kana shuhurati. Haka ya taso cikin wannan karama ta Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda babu mamaki a kasancewarsa ɗaya daga salihan bayan Allah wanda duniya gaba ɗaya ta shaide shi da wilaya ingantacciya, kai ba ma wilaya ba, aka sallama masa akan cewa shine sarkin waliyan ma baki ɗaya. Har zuwa lokacin da bayan tabbatarsa a birnin Bagdada, bayan ya hijira da mahaifarsa ta Jilana, ya yi ƙaura zuwa birnin Bagadaza, har A kwana a tashi yana a matsayin muridi, yana a matsayin almajiri, ya karaɗe zaurika da buzayen gaggagaggan malamai da manya-manyan waliyai da suke raye a birnin Bagadaza gaba ɗaya, ba inda bai gurfana ba. Ya je ya nemi ilimi, ya kwankwaɗi albarka, ya ɗosa na hasken Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. To ba bai gushe ba, yana cikin haka har a kwana a tashi Allah nufa ya hau kan karagar khilafata babban shehunsa, babban waliyi, salihi, sadiki, muhlisi, Shehu Abu Sa'idin al-Mukharrimi, wanda a yau gidan Shehu Abdul Qadir da muke ganinsa a birnin Bagadaza, wanda kabarinsa da masallacinsa da makarantarsa da labararinsa da masaukin bakinsa a yau suke a ciki, wanda unguwa ce guda gidan Shehu Abdul Qadir din a tsakiyar birnin Bagadaza. Asalin wannan gida na Shehu Abdul Qadir wato gidan shehunsa ne, Shehu Abu Sa'idin al-Mukharrimi, wanda a wasu littafan na tarihi za ku ga an sa Abu Sa'idin al-Makhzumi, wanda kuskure ne, daidansa Abu Sa'idin al-Mukharrimi. Allah ƙara musu yadda baki ɗaya. To akwai iznace-iznace, akwai karamomi iri-iri waɗanda Allah ya baiwa gare shi, wanda kafinsa duniya ba taɓa jin bawan Allah da Allah ya masa irin wannan baiwa ba, kuma har zuwa yau ba a sake mayar da irin wanda Allah ya masa ire-iren waɗannan baye-baye ba, a bisa ta haƙiƙi, ba a bisa shaci faɗi ba. Daga wani abin da muke gode wa Allah, duk abin da za mu faɗa ga Shehu Abdul Qadir ko mu danganta ga Shehu Abdul Qadir, babu abu guda ɗaya wanda mu ne muka ƙirƙire shi muka ƙage shi, kamar da Amir Jeshi yake faɗa. Komai na faɗa muku cim na faɗa, na abin da ya zam lallai in faɗa, me za na faɗa, me za su faɗa, ya zamo girmansa uban masana. Abin da duk za ka ji mun hakaitar mun ji shi daga malamanmu, abin da duk za ka ji malaman sun haikatar to sun karanta a cikin littattafai kuma sun ji daga bakunan nasu malaman. Kuma duk wani girma da wata daraja da ɗaukaka da za mu faɗa ta Shehu Abdul Qadir, ba shi wannan Ƙadiriya ne kurin suka ambace ta ba, hatta a wajen da'irar sufanci ma an faɗe ta gare shi, an danganta ta gare shi. Yanzu kana zancen karamomin Shehu Abdul Qadir, ba shehunan Ƙadiriya ne suke faɗar cewa Allah ba Shehu Abdul Qadir karamomi wanda ya kere waliyai, ba wani wali da aka san Allah ba shi karama kamar Shehu Abdul Qadir ba. Wannan rubuce-rubucen su cewa babu wani wali da karamomin su suka tabbata cikin tawaturi kamar Shehu Abdul Qadir. Wannan magana ba mu wani sufi wanda aka yi ijma'i a kansa, da wanda ya yarda da sufanci da wanda ma yake sukan sufancin ya yarda da shi kuma ya sallama cewa waliyin Allah ne kamar Shehu Abdul Qadir ba. Irin yadda mu ɗan Ƙadiriya muke cewa waliyullahi Abdul Qadir waliyullahi, to ɗan Taimiyya ma cewa yake waliyullahi, ɗan Kasir ma cewa yake waliyullahi, Ibn Qayyim cewa yake waliyullahi, Askalani cewa yake waliyullahi, Qustullani cewa yake waliyullahi. Dukkan malaman musuluncin nan da suka zo a bayansa sun sallama da haka. Wanda mafi yawan waliyai sai dai almajiransu da muridansu da mabiyansu duk irin wasawa da za su yi musu sai dai sai abin su ya su ya su, amma ba za ka ji wani daga wajen da'irar sufanci yana itirafi da ire-iren wannan darajoji da wannan wato manaƙibu da ake danganta musu. To shi Shehu Abdul Qadir lamarinsa ya tsallake da'irar ba ma Ƙadiriya ba, ba sufancin kansa ba, hatta a da'irar da ba a yarda da sufancin ba shi an yarda da shi, an sallama masa. Haka za ka ga Babu wani wali da za ka ga littafin ɗan Taimiyya ko littattafan ɗan Taimiyya cike suke da iktibasi da istidlali. Ina san za a tashi littafi guda in za a bi a dinga rairayo irin maganganun Shehu Abdulkadir wanda ɗan Taimiyya ya istishhadi ko istidlali da su a cikin rubuce-rubucensa, ko irin guraren da ya bayar da misali a wajen da zai bayar da misali da salihan bayin Allah, nagartattun bayin Allah, masana Allah, waliyan Allah. Ina ganin in za ka rerayo ire-iren waɗannan gurare da inda ya masa kirari da inda ya ɗosana daga zantukansa, daga iliminsa, wato sai dai ka tashi littafi guda. To magana akan Shehu Abdulkadir teku ce mara gefe, baka san daga ina za ka fara ba, bari ka san ta ina za ka cike. Kuma duk da ma mamaya kuka yi min ba ku ce zan yi magana akan Shehu Abdulkadir ɗin ba. To alhamdulillah, amma an ce wai da babu gara ba daɗi. To alhamdulillah, babban abin da zan cika sa da shi, abin da Shehu Abdulkadir ɗin yake kiran ‘ya'yansa zuwa gare shi, nake kiran kaina, nake kiran dukkanin ƙadara masu dangantuwa zuwa wannan tafarki na ɗariƙar Ƙadiriya. Yana cewa hawa'ijukum maqdiyatun ghairu annani uridukum tamshu tariqal haqiqati, faman haddathatu nafsuhu bi takabburin tajidhu saghiran fi uyunil aqillati. Shehu Abdulkadir yana cewa a irin albarkar da Allah ya mun, da arzikin da Allah ya mun, da baiwar da Allah ya mun, buƙace-buƙacen ku na duniya da na lahira duk in kun tsaya akan wannan tafarki Allah zai biya muku su. Haka kar ku damu kanku da shagalta da neman buƙace-buƙacen duniya, ku tsaya ku shagalta da neman Allah, da neman yarda Allah. Uridukum tamshu tariqal haqiqati, ku bi tafarkin haƙiƙa, haƙiƙa ta sufanci ba haƙiƙa ta zindiƙanci ba. Irin haƙiƙar da Amirul Jaishi ya fassara ta a cikin wasu baituka guda biyu, yake cewa laysa tariqu bi an taqula tashaddukan ana qadiriyun aw ana Tijjani, inna tariqa takhalluqun wa tahaqququn bi haqa'iqil imani wal ihsani. Wannan ita ce haƙiƙa. Takhalluqun wa tahaqququn bi haqa'iqil imani wal ihsani, shine yake cewa ghayr annani uridukum tamshu tariqal haqiqati. Almajirin nasa kuma yake cewa takhalluqun wa tahaqququn bi haqa'iqil imani wal ihsani. Kayi tahaqquqi a cikin haƙiƙoƙin imani. Waɗannan rukunai na imani guda shida waɗanda Sayyidina Rasulullahi ya bayyana da su ga Sayyidina Jibrilu a wannan sanannen hadisi mashhuri, in ban kira shi mutawatiri ba, wanda yake a farkon arba'una hadisa, wanda ya tambaye shi game da musulunci, game da imani, game da ihsani. To Amiru Jeshi ya ce abin da ba wani abu ne sufanci, ba wani abu ne ɗariƙa ba, ka tabbata tabbata ta sosai akan waɗannan bayanai na Sayyidina Rasulullahi game da musulunci, game da imani, game da ihsan, wanda ya ce an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Da fatan Allah tabbatar da mu akan wannan gwadabe, gwadaban muhaƙiƙai, gwadaban muminai, gwadaban muhsinai, ba gwadaban taɓaɓɓu ba, ba gwadaban zamammu ba, ba turbar waɗanda Allah bai nufe su da arziki ba, wala a duniya wala a lahira. Wanda duk ya kuskuro tafarkin Sayyidina Rasulullahi to ya kuskuro arziki na duniya da lahira. Wanda duk ya kuskuro tafarkin Muhammadiyya to wannan ya kuskuro tafarkin tsira da rabota daga duniya har lahira. Haka Allah tabbatar da mu akan wannan gwadabe, ya tabbatar da mu akan istiqama, ya tashe mu a cikin arrafiqul ala almun'amu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i Was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.